Hana imani sai a'a, mu ma ai ba ƙarfi muka yi muku ba, bayani kuma muka kuka yadda kuka bi bayani, ko ma dai ɗagutan ne. Ana wannan Allah sai ya ce fa haqqa alaina qawlu rabbina inna da za'i. Sai ga shi yau abin da Allah ya yi alƙawari a duniya da ake faɗa cewa in fa mu ba za mu ɗanɗana azaba, to gashi yau ta tabbata. Ba ga waina ku sai muka batar da ku, inna kunna gawi, dama mu ma batattun ne. Fa innahum yawma idin fil azab mushtarikuna, ta yau a cikin azaba za a yi musharika. Allah sai ya ce inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, haka muke yi wa masu kunnan kashi mujrimai. Sai Allah ya ce innahum kanu, sun kasance a duniya, idan qila lahum, in an ce musu la ilaha illa Allah, ku ce la ilaha illa Allah, yastakbiruna, sai su girman kai su ki faɗa. Sannan wa yaquluna, suna cewa inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Ha, ya za mu bar abin da muke bauta saboda wani mawaki mahaukaci? Saboda suna ganin sun rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalina. Wallahi manzon Allah ya zo da gaskiya kuma ya gaskata manzannin da suka ainihin wato gabace shi. Wannan yasa kaga waɗanda ake ganin su ne manya a Makka su ya kamata a aiko, har sai da ta kai wasu a cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ƙyale ni da wanda na halicci shi shi kadai, sanda zan halitta shi ba wanda ya bani gudunmawa wajen halittarsa. Waja'altu lahu malan mamduda, na shimfiɗa masa dukiya, wa banina shuhuda, sannan na bashi manyan ƴaƴa, wa mahattu lahu tamhida, manyan ƴaƴan da gwamnati ba za ta tafi ba sai da su. Sannan Allah ya ƙara faɗa, na ƙara shimfiɗa ma dukiya shimfiɗa. Kaga wanda Allah ya ce yana da kuɗi, dole ka gane cewa ba kuɗi akwai shi. Sannan sun maye tsuma'u an azi, bayan wannan ma kwaɗayin yake a ƙara masa dukiyar da yake tare da ita. Amma Allah ya ce kalla innahu kana li ayatina anida, wallahi ya kangare mu ayoyinmu. Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, ni kuma sai na kallafa masa shiga azaba wacce ba zai iya ɗauka ba, saboda innahu fakkara wa qaddar, ya zauna ya yi tunani, ya ƙaddara tunanin da yi. Da haka da ya zamanto innahu fakkara wa qaddar, Allah sai ce fa qutila kaifa qaddar, aka tsine masa albarka ta yaya zauna ya wannan tunanin. Thumma qutila kaifa qaddar, sannan Allah ya ce an tsine masa wai tunanin da ya kafin ya furta wannan maganan ma da zai faɗa nan gaba, ya aka yi wannan tunanin. Thumma nazara, sannan ya dubi, summa abasa wa basar, sannan ya haɗa fuska ya ɓata rai. Thumma adbara wastakbar, sannan ya juya baya ya girman kai. Fa qala, sai kalli manzon Allah ya ce in hada illa sihrun yusar, ai wannan Qur'ani da ka zo kana karanta ba komai ba ne, sihiri ne kawai da ake ruwaitowa na mutanen farko. In hada illa qaulul bashar, maganar da kake faɗa ai ba wata magana bace, maganar wasu mutane ne ka kwafo kai ma ka zo kana faɗawa mutane. Kaga wannan girman kai ne ya janyo haka. To shi yasa kaga a Suratul Furqan suka yi ta maganganu suna cewa mali hadar rasul, wannan wani irin annabi ne, a ce annabi a kullu ta'am yana cin abinci, wa yamshi fil aswa, kuma ya je kasuwa. Allah madaukakin sarki sai suka ce laula unzila ilaihi malakun, dan mai ba saukar da mala'ika tare da annan fa yakuna ma abu nazira, wasu dinga yawon wa'azi. In annabi ya faɗa abu sai mala'ika ilaiku ya ce eh to abin da ya faɗa muku gaskiya ne. Aw yulqa ilayhi kanzu, ko a saukan masa da wata taska ta arziki, aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zama yana da wata makekiyar gona, duk abin da ka sani na abinci akwai. Da annabi ya tashi shiga kawai sai ya shiga ya dan bantaro sai ya fito. Allah ya ce wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Allah ya ce unzur fi amrin lita'ajjub, kalli kaifa darabu laka al-amsala fadallu fala yastati'una sabila. Allah ya ce to tabarakal ladhi in sha'a, albarka ya tabbata da Allah da ya ga dama, ja'ala laka khairan min dalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Duk abin da suke magana na wannan tarkacen Allah sai ya baka fiye da shi ma, kai ba wannan ba ma ya kawo fadiddika na mulki ya baka a duniya. Amma Allah ya ce bal kadzabu bisa'a, A'a, mutanen nan ba su yarda da alkiyama ba ne. Ni kuma wa a'atadna liman kazzaba bi sa'ati sa'ira. Duk mutumin da bai yarda da alkiyama ba, Allah ya ce na mai tattalin sa'ira. To da Allah ya tashi zai ba su amsa, sai ya ce musu wa ma arsalna qablaka min al-mursalina. Ai ba mu taba turo wani annabi ba kafin kai, ba kai ma, illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaqi, suna cin abinci su je kasuwa. Allah sai ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarrabu sashen ku da sashe ne, a tasbirun, ko kwa ya haƙuri, ko kana rabbuka basira. Sai Allah ya ce to wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa'inda ba sa fatar haɗuwa da musunci, laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Kaji wani takifa, wai dan me ba a saukar da mala'iku ba ko Allah ya fito kuru-kuru su gan shi? Allah ya ce to laqad istakbaru fi anfusihim, wallahi sun yi girman kai ne naka, wa atau utuwan kabira. Allah ya ce tunda mala'iku suke cewa kuke cewa su zo, to ku jira, yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Ranar da mala'ikun za su zo, wallahi za ku gane kurin. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce musu. To da haka zaka ga wani gurin yana daga cikin girman kan ne yasa suke cewa wa'annan mutanen dan me yasa wa qalu, sun ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajul, me yasa ba saukar da wannan qur'anin ba akan wani mutum min alqaryatayn azim, daga cikin manya-manyan garuruwan nan. Shi wancan Walid ibn Mughira da yake da kuɗin da Allah ya ce an kana zamanin wa bani, saboda ya ga yana da kuɗi, yana da manyan 'ya'ya. Game da dai kaga yanzu an jarrabe mu yanzu. Dama annabi ya ce kowace al'umma tana da fitina. Ya ce wa fitnatu ummati almalu, enita wa fitinar al'ummatawa shine kuɗi, kaya ma to sai da hali kuɗi. To shine suka ce a to ai Makka ba ga Walid ibn Mughira ba, ai kowa san babban mai kuɗi da Allah zai yi aiki, ai inda ana so a gane saƙon ai da sai a turo shi ai a can. Kuma Da'ifa ga ba ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi ba, ai tunda kuwa ya sa, amma saboda Allah shi ma Allah ya rasa wanda zai aiko sai wanda mun san ko da ya taso ne da ko shi, saboda Allah. Haka suka ce laula nuzila hadha alquran. Kan ku ɗauka yau ake shigantaka fa, an daɗe ana shigantaka fa da shirya abubuwa na makirci ga addini da waye, ba wai wani bakon abu ba ne, da izgili da faɗan maganar banza. To da suka faɗi wannan, Allah sai ya ce a tambaye su ahum ya qasimuna rahmatar rabbika, wai da Allah rahamar Ubangiji su suke raba ta? Amsa ba su ba ne. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba ta a rayuwar duniya a tsakanin su. Wannan yasa Allah ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajati, sai muka daga wasu suna saman wasu a tsarin rayuwar duniya, liyattakaza ba'dahum ba'dan sukhriya, saboda wani ya zama yana iya ma wani aiki, ba dan wanda kake yake wanda ake ma aiki ba na ƙasa shine mafi ƙasƙanci ko a gurin Allah, a'a, sai dan kawai wannan tsarin. Da haka ita kuma alƙiyama idan an zo, Allah ya kira ta cewa khafidatur rafi'a, za ta ɗaga darajar wasu mutane, za ta yi ƙasa da wasu. Da haka akwai wanda ake ganin sa babba a duniya, billahi lazi sai an tafi lahira a ga babban dan wuta ne. In zai zo guri sai an tattake guri, a gafara, a gafara, ga babba wani nan zai zo. Sai an je lahira can ka gansu su ne manya a can. Eh, a wuta ba akwai wanda in zai zo waje wani gurin in ya biyo sai an tare shi, an zazzare mai ido, ina za ka je? Amma kuma babba ne a wajen Allah a duniya. Mutane a nan duniya sun wulaƙanta shi, ba a ɗaukai wata tsiya ba, amma kuma a wajen Allah wata tsiya ne. Saboda haka sai an je alkiyama sai ita kuma ta auna wanda kuka ɗauka babba ne, a ce to tunda babba ne a nan to babba ne a can, amma a wuta, a yi wuta da shi. Wanda kuke ganin ba komai ba ne a nan sai a auna, sai kuma kaga wata tsiya ne a gurin Allah, shine khafidatur rafi'a din, za ta ɗaga darajar wasu mutane ke ƙasa da su. Mu ne Allah ya sa alƙiyama ta ɗaga darajar. Eh, shine fatan da muke. Da haka Allah madaukakin sarki sai yake cewa Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukuriya. Amma sai ya ce wa rahmatu rabbika, rahamar Ubangiji ta annabta da ya ɗauka ya baka, khairun, ya fi alheri, mimma yajma'un, da duk abin da suke tarkace suna ganin ɗan adam ya kamata shi me a bashi wannan abu. Akwai abubuwa da za ku ga da yawa yanzu malamai masu da'awa suna yi ne don su kare mutuncin da'awar. Eh, an fahimta yi. In kana da 'yan mota mai kyau ka hau, in kana da kuɗi ka ɗan sa riga mai kyau. In ba haka ban ka tafi wani daga jaja ya sayyadi da kai, wani daga shigar da ka zo da ita guri, daga nan zai gane cewa ya kamata ya mutunta ka ko ya wulaƙanta ka. Ana haka ko ba a yi? To shi yasa Allah sai yake cewa wannan tarkacen da suke magana, bari ku ji, walaula an yakuna nasu ummatan wahida, wallahi ba dan duk duniya kada kowa ya zama kafiri ba. Allah ya ce la ja'alna, da mun sanya, liman yakfuru birrahmani, duk wanda ya kafirce ma Allah mai rahama, suqli buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alaiha yadhharu. Allah madaukakin sarki ya ce da mun sanya gidajensu na zinari da azurfa, sannan wa buyutihim abwaban wa sururan 'alaiha yattaqi, da kofofin gidajensu da ainihin wato gadajensu na zama, Allah ce duk da mun mai da shi na azurfa. Dan ka gane ba wata tsiya ba ce, ba dan kada a jarrabi mutane ba, in ji Allah, kowa ya zama kafiri. Dan kana tafiya akan addini da ka kafirce wa Allah, sai a ɗauko gidan zinari, gadan da ƙofofin sai su zama ainihin wato na azurfa. To yanzu ana yin haka kuma, ai kaga sai a hankali ai. Shi yasa Allah sai ya ce wal buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattafi'un, sai ya ce wa zukhrufa, da kayan ƙawa na duniya. Wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya, wal akhiratu khayr, wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina. Da haka kaga da ya gama sai aka nuna maka to lahira ita ce tafi alheri in dai kana da alaka da Allah. Ka sani duk abin da ka rasa a nan, in dai baka rasa Allah da imani, wallahi ba ka yi asara ba. An fahimta ai? Da haka wannan shine. Da haka suka faɗa suka ce wa qala allazina kafaru, Allah ya ƙara cewa wa'annan kafiran sun ce lan nu'mina bi hadha alquran, ba za mu taɓa yadda da wannan qur'anin ba, wala bil ladhi bayna yadayhi, da abin da aka saukar kafin shi. Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da zaka ga wa'annan mujriman sanda za a tsayar da su gaban Allah, yarji'u ba'duhum ila ba'din qawl, sashi yana maiwa da sashi magana. Yaqulu alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru, wa'inda suke masu rauni ne za su faɗa wa manya, laula antum lakunna mu'minin, ai da mu ne muka samu damar da kuka samu, wala da mun imani. Qala alladhina istakbaru lil ladina stud'ifu, manya sai su ce wa masu raunin mabiya kenan, a anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum, a mu muka hana ku bin shiryan bayan shiryar ta zo, bal kuntum ku ma dai kun dan kashin kuke da shi. Eh, za mu ce ta tadda mu ci. Aka yi me? Aka yi ta tafiya. Yawa aka samu manya suka zama na banza, su ma talakawan suka zama wa na banza. A yanzu Najeriya in baka ba Allah ba, da zaɓin ka ne ko tursasa ma aka yi a abin da kake yi? Da zaɓin ka ne. Bannan da manyan suke yi, in an kira ka, in ka ce ba za ka je ba, dole ne sai ka je? Eh. Wa qala alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru, masu raunin sai su ce wa manya, bal makrul layli wan nahar, a ku kuka dinga kulla makirci dare da rana, ittamuruna na an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, sanda ku kuke ba mu umarni mu kafirce ma Allah, mu sara masa kishiyoyi. Allah ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, haka mutum zai ɓoye nadama lokacin da ya ga azaba. Allah ya ce wa ja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malu. Da mu sanya sasari mu daure mutum. Da Allah ya gama sai ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nazir, ba mu taɓa turo wani mai wa'azi ba a wani gari muka turo annabi, illa qala mutrafuha, sai ka samu manyan gari masu kuɗi da masu mulki sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun. Eh, abin da aka aiko ka kan ba mu yadda ba. Yasa nake ce muku talauci da kuke gani yana da advantage, yana da disadvantage. Ka zagaye duk inda ake tafsiri a nan garin, kaga ana cika, kasa masu sauraron tafsiri.
In ma akwai masu arziki a gurin, sai kaga ba su wuce kaso 5 ba, kaso 95 ba su da kosisi. Ba haka ba ne? Yawa. Yasa kuka da an ce su manyan nan ko shari'a ce ko ku bari a yi muku ita, ku ƙyale su. Kar ku ce wai saboda manya ba su ba Allah ba shine dalilin da zai sa kuma ba za ku ba. A gala sunan sun ci wani abu. Yawa, kai kakka haɗa biyu, baka ci komai a duniya ba, a je lahira ka ci gugu. A ai kuma abin zai yawa, wai shege da hauka. Kaga ai ba zai yi ba ai. To saboda haka wannan shine, kuma haka Allah ya tsara. Kuma ka karanta Qur'ani tun daga farko har ƙarshe, duk annabin da Allah ya turo wanda ke minkewa su rigima da shi manyan gari, masu kuɗi da masu mulki. To an faɗa maka cewa duk sanda aka ba mutane dukiya da arziki take zama musu alheri. Ai Ƙaruna, Allah cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhi. Ai yana cikin jama'ar, ai sai balle sai zalunci a kansu, saboda yana ganin yanzu duniya ta samu. Kuma Allah ya ce wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu. Wanda ka yadda kaga Allah ɗin nan ya baka haka, a ci gaba da fafatawa, a ci gaba da addu'a hatta ya qari Allahu amran kana maf'ula. To kaga Allah ne ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha, manyan gari sai sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun. Sai su kalli annabawan wa qalu, sai su ce musu nahnu aktsaru amwalan wa aulada. Yadda ka gan mu mun fi ku kuɗi, mu ke da 'ya'ya manya, wa ma nahnu bi mu'azzam. Kuma za mu yi abin da duk muka ga dama a duniya, in mun je lahira azaba ce, wala ba abin da Allah zai. Haka Allah sai ya ce wa annabawan, ka ce musu kul, ka ce inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya kukunta talauci ga wanda ya dama, amma walakin na aksaran nasu la ya'lamu. Mafi yawancin mutane ba sani ba. Allah sai ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Wallahi da dukiyarku da 'ya'yan da kuke takama da su ba za su sa ku samu kusanci ga Allah ba, illa man amana wa illa man amana, sai wanda ya imani, illa man amana wa amila salihan, sai wanda ya imani ya aiki mai kyau. To wa'annan su ne wa'anda fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati amilu. To shi yasa ga Allah sai ya ce wa annabi wa min ayatihi, ka ce musu daga cikin abin da ke nuna akwai Allah, al-layl dare, wan nahar akwai wuni. Yanzu da muke ranan nan, in an jima rana ta fada a shiga dare, samun wuni yanzu an jima a shiga dare alama ne akwai Allah. Washamsu wal qamaru, samuwar rana da wata alama ne cewa akwai Allah. Allah sai ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari, kar ku kuskura ku bauta wa rana ko wata, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sai ya ce to fa in istakbaru, idan wa'annan na ƙasa mutane sun yi girman kai sun ƙi bauta ma Allah, to fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yasamun. Wa'anda ke wajen Allah mala'iku su suna tasbihi ga Allah dare da rana, ko kosawa ba sa yi. In zaka bauta ma Allah tashi kai, yana da masu bautar ba dan wai za ta mai wani abu ba. Ana zaune manzon Allah ya daga kansa ya kalli sama ya ce attati sama'u, sama ta yi kuka. Annabi ya ce wa hukka laha anta ita, wallahi ya cancanta sama ta kuka. Sai da ya fara faɗa cewa inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba kwa gani, ina jin abin da ba kwa ji. Sannan ya ce musu sama ta yi kuka, sannan ya cancanci sama ta kuka. Ya ce babu wani guri da za a ɗauki ɗan yatsa guda huɗu a sa a sama ba ce akwai wani mala'ika a gurin na Allah, wani ya yi ruku, wani ya yi sujjada, wani ya yi kaza, wani yana kaza, wani yana kaza. Shi yasa kaga Allah ya ce fa in istakbaru, ban waɗannan sun yi girman kai, to fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahari wa hum la yasamun. Ba maganan zuwa kasuwa, ba cin abinci, ba maganan bacci, ba hutawa. Yusabbihuna lahu bil laili wan nahari, tasbihi kawai suke ma Allah dare da rana, wa hum la yasamun, kuma ba ma sa kosawa akan wannan.
Inda ka tashi kai abin da ya dace, ka tashi kai abin da ya dace. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yad'una min dunillahi, wanda suke bauta ma wani Allah, la yakhluquna shay'an, ba su halicci ko ma hum yakhluquna, su ma halitta su aka yi. Sai ce amwatun ghayru ahya, matattu ne ba su da rai. Da aka yi zaman to ma yashuruna ayyana yub'asu, ba su san yaushe ma za a yi tashin alkiyama ba. Sai ce ilahukum ilahun wahidun, abun bautar ku shine ƙwaya ɗaya. Fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Amma waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, zuciyarsu na inkarin haka, kuma akwai girman kai tare da su. To wannan shine nau'in girman kai na biyu wanda mutane ke ma annabawan Allah, wanda yake hana su karɓar gaskiya. Sannan sai girman kai na uku shine wato bi an yasta'azima nafsahu, kai kana ganin girman kanka, wa ya tahqira ghayrahu wa yazdariyahu, kaga cewa kana wulaƙanta wani baka ɗauke shi komai ba. Wannan yasa idan gaskiya za ta zo daga gurinsa mutum ya ƙi karɓa. Da haka za mu ga hadisi ya zo cikin littafin al'imamin Muslim yana faɗa cewa babu taharimul kibir wa bayanihi. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, manzon Allah ya faɗi cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharra min kibar. Wallahi duk wanda ya je lahira ana cajin sa da kis ɗin girman kai ko ya yake, manzon Allah ya ce wallahi ba zai shiga aljanna ba. Qala rajulun, wani mutum ya ce inna ar-rajula yuhibbu an yakuna sawbuhu hasanan wa na'luhu hasan. Ya Rasulullah, ya ce ka san mu muna son gayu, mutum yana so ya sa takalmi mai kyau, ya sa riga mai kyau. Shin wannan shi ma girman kai ne? Qala, sai manzo Allah ya ce a'a, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne, yana so ya gan ku cikin shiga mai kyau. Yasa na ce in wani ya samu kuɗi, in ya ga buhu zai ɗinka, je ɗinka buhu. Wannan matsalarsa ce, mu bata shafe mu ba. Mu dai mun samu kuɗi za mu ɗinka kaya mai kyau mu sa, mu gina gida mai kyau mu sa. Qul man harrama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi. Shikenan kaga sai ya ce annabi ya ce al-kibaru batrul haqqi wa gamtun nasi. Girman kai shine kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. To girman kai yana daga cikin, yana sabbaba wato al'iradu an ta'a, yana sabbaba in Allah ya ce kai abu mutum ya ce ba zai ba saboda mutakabbiri. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Kaga Iblis da aka ce sujjada ga Annabi Adamu, Allah da ya ce aba, kaga yaki, wastakbara wa kana min al-kafirin. Dala me yasa Iblis ya ce ba zai wa Annabi Adamu sujjada ba? Ai takabburanci ne, saboda yana ganin cewa wanda aka ce yayi wa sujjada ai yafi shi, ana khairun minhu. Shi yasa malamai suka ce abu uku da ana da indi da li, duk wanda bai kiyaye su ba ba zai zauna lafiya ba. Ana wannan ananiyar ita ta kai Iblis ta baro ana khairun minhu. Eh, ai Allah ni na fi shi, saboda khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ayi ni da wuta shi da ƙasa, kuma ka ce Allah mai kama Allah ya kasan ba zai bai. Yasa wata maganin inuna Allah ya ce a ra'aitaka, kai Allah baka ganka ba, hada alladhi karramta alayya, wannan da ka dora shi kace yafi ni, ya nuna Annabi Adamu, sai da ya nuna Allah a ra'aitaka, sannan ya dawo ya nuna ismul ishara ga annabi, hadha alladhi karramta alayya, wannan la yan akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtani kanna zuriyatahu, wallahi in kaman jinkiri zuwa ranar da zaka kashe kowa da kowa sai na hallaka zuri'a shi kam gabaki ɗaya. Da haka kaga Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq, sai na kautar da ayoyina akan waɗanda suke yin girman kai a doron ƙasa. Girman kai zai sa wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, duk abin da Allah zai ajiye na ga girman Allah a imani da shi ba za su yi ba saboda girman kai. Amma wa in yarau sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila, in suka ga hanyar shirya ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Amma wa in yarau sabilal ghayy yattakhiduhu sabila, in kuma suka ga hanyar bata saboda girman kai sai su kama ta a matsayin hanyar bata. Allah ya ce zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Sannan Allah ya yi magana ya ce wala qad atina Musa alkitaba Wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryam al bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah sai ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa, yanzu duk lokacin da wani annabi ya zo muku da abin da ranku ba sa so, bima la tahawa anfusukum istakbartu, sai ku girman kai. Girman kan sai ya sa fariqan kadzabtum wa fariqan taktum, wani ɓangare su kama annabin su kashe, wani ɓangaren su ƙaryata shi, girman kai. Sannan Allah ya ce wala qad akhadna ala fir'auna bis-sinin wa naqasin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Mun kama mutanen fir'auna da shekaru na fari da tauyewar abinci dan su dawo su yi tunani. Fa arsalna alaihim tufana, muka aifa mu tufana, sannan wal jara da gafari, wal qummala da kwarkwata, wadda faɗi a ga kwaɗi, waddama, Allah ya ce muka tura musu jini. Duka waɗannan ayatin mufassalatin, ayoyi bayyane a jere daki daki, amma fastakbaru wa kanu qauman mujrim, suka yi girman kai saboda mutane mujrimai ne. Sannan Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'a. Akwai wanda an zo ana karanta mai ayoyin Allah saboda girman kai sai ya juya, sai wallahi kamar bai ji me ake karantawa. To wannan shine shi yasa Allah yake cewa fa bashirhu ka'an lam yasma'aha ka anna fi uznaihi waqara, sai ya ce fa bashirhu bi adabin alim. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Don haka Allah ya raba mu da girman kai. Aya ta gaba sai ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wa idza sami'u, idan suka ji ma unzila ila rasul, abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah, tara sai kaga a'yunahum, idanunsu, tafidu min ad-dam'i, tana zubar da hawaye, mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka sani na gaskiya. Yaquluna, suna cewa rabbana amanna, Allah mun yi imani, faktubna ma'a shahidina, Allah ka rubuta mu cikin waɗanda za su ba da shaida cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in ka hada dalika bi anna minhum qissisina, dalili na ɗaya kenan da Allah ya ce saboda a cikinsa akwai malamai, wa ruhubana, sannan akwai masu ibada biyu, sannan wa annahum la yastakbiruna, ba sa girman kai, shine dalili na uku. Sai wa idza sami'u, idan suka ji ma unzila ila rasuli, abin da aka sauko wa manzon Allah, tara a ayunahum tafidu min ad-dam, sai kaga idanunsu na zubar da hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Wayannan su ne dalilai guda hudun da ya sa musu karɓan gaskiya. Akwai malamai masu ibada, ba sa girman kai, girman kai yasa sanda gaskiyar ta bayyana sai suka karɓe ta. An fahimta yi? Amma mutumin da yake mutakabbiri to sai da hali. Da haka za mu ga cewa wannan wawun ɗin isti'naf ne, sabon zance ne. Sami'u ma unzila, da haka sami'u fi'lun wa fa'il, ma al-ismul mawsul ne fi mahalli nasb maf'ulun bihi. Unzila fi'lun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu wa na'ibuhu huwa. Ila ar-rasuli al-jar wal majrur. Amma idza din mun san cewa wato zarfun ne li zaman al-mustaqbal mutadamminu ma'ana ash-shart fi mahalli nasb muta'alliqun bil jawabi tara, yana da ta'alluqi da jawabi na tara. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara, zaka ga a'yunahum, idanunsu tana fitar da ainihin wato abin nan. To a taƙaice saboda lokaci, wannan ayar da Allah ya ce zaka ga idanunsu tana zubar da ainihin wato hawaye, da haka malaman balaga suka ce a nan gudun wa asnadal faida ila al-a'yun, Allah ya jingina kwarara zuwa ga idanu, wa in kana haqiqatan lid-dumu'i, ko da yake haƙiƙaninsa ga hawaye ne, kamar yadda Imru'ul Qais yake ta fafadar dumu'ul aini minni sababatan, sai ya zamanto iqamatul lil musabbab maqamas sabab.
Li'anna al-faida musabbabun an al-imtila'i, domin shi kwarara ba zai yi wasu idan abu ya cika sannan sai ya yi mai sai ya kwarara, sai da idanunsu ya cika da hawaye sannan sai ya zo yana kwarara. Fal aslu tara a'yunuhum tamtali'u min ad-dam'i, asali zaka ga idanunsu tana cika da me da hawaye hatta tafi da har sai ta kwarara. Li'anna al-faida ala jawanibil ina'i nashu an al-imtila'i, domin wato kwarara a janibin ƙwarya wacce ta cika yakan taso ne lokacin da ta cika, kamar yadda mawaƙi ke cewa qawaridu ta'ti wa yahtaqirunaha wa qad yamla'u al-ma'u al-ina'a fayafun. Sannan wa yuhtamalu annahu asnada al-fayda ila al-a'yun ala sabil al-mubalagha, kuma zai yi ya zamanto Allah ya amfani da tafi akan hanya na a nuna maka hawayen ya kai makura wajen zuba da aka fil buka'i wajen kuka. Lamma kanat tufadu fiha ju'ilat al-fa'ida bi anfusiha ala sabil al-majazi wal mubalaghati. To shi kuka yana da sababi, sannan kuma kuka ya kasu gida biyu. Bincike ya nuna cewa idan ana kuka saboda ganin girman Allah, idan ɗan adam yana samun kwalici. Farko Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke sa ɗan adam dariya kuma ya sa shi me. To ba za ka yi dariya ba sai da sababi, haka nan ba za ka yi kuka ba sai da wa, sai da sababi. Da haka za mu ga Allah yana ce mana qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujjada. Sannan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani sujjadan wa yaziduhum wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Kaga sukan faɗi suna kuka saboda kukan yana ƙara musu khushu'i. To shi yasa zaka a suratu Maryam tun daga ambatan Annabi Zakariya, dhikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya, aka zo maganar dan shi ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa wa atinahu al-hukma sabiyya, aka gama aka zo maganar Nana Maryam, wa dhkur fil kitabi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, aka zo aka shiga magana Annabi Isa, aka tike da zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi alladhi fihi yamtaru ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن ويكون. Aka zo aka ciki maganar Annabi Ibrahim, wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Da aka gama maganar Annabi Ibrahim sai aka zo maganar ƴaƴansa, falamma atazalahum wama ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Sannan aka zo maganar Annabi Musa, wa fil kitabi Musa innahu kana siddiqan nabiyya. Aka zo maganar dan uwansa Annabi Haruna, wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Aka zo maganar Annabi Idris, wa dhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Aka zo maganar Annabi Idris, wa dhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Da Allah ya gama tattara su sai ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Sai ya ce idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. In an karanta musu ayoyin Allah mai rahama to faɗuwa suke yi suna kuka. Da akwai kukan da mai shi zai yi tabbas da gaske ganin girman Allah ne ya sa shi wannan kukan. Wannan ya sa ka ga munafukai da kafiran Makka, Allah ya ce musu afa min hadal hadisi ta'jabun wa tadhakuna. Yanzu wannan Qur'anin ake karantawa kuna mamaki, wannan yasa har a karanta ma ku yi dariya amma ba za ku yi kuka ba. Wa antum samidun, Allah ya ce musu fasjudu lillahi wa abudu. Sannan kaga munafikai da Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilaf rasulillahi, wayanda suka zauna suna farin ciki sun saba wa annabi sun ki fita yaki. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sun kyamata su je su jihadi tare da annabi. Wa qalu, suna cewa ma la tanfiru fil har, suna faɗa wasu yanzu cikin ranan nan wai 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 wai, ai wallahi kada wanda ya kuskuta Ya fita cikin ranar nan. La tanfiru fil har, kaga suna discouraging din mutane, sarewa mutane ruwa dan Tabuka za a tafi. Allah sai ya ce to tunda suna cewa kar a fita cikin rana, Allah sai ya ce to qul naru jahannama ashaddu harran. Wallahi in ka guje ma aikin Allah a duniya dan kar ka sha wuya, to ka jira a hada a lahira. Yasa Allah ba ce kai azumi mai naka hakura, ka ce kai ba za ka yi hakura ba, za ka gane kuranka. Isa Allah ya ce to kul a ce musu naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahu, da suna fahimta. Shi yasa Allah ya ce to tunda sun zauna sun ƙi zuwa, har ma ana dariya ana tafi a buga, Allah sai ya ce fal yadhaku qalilan, wallahi za ku yi dariya ɗan kaɗan, wal yabku kasiran, sai kun yi kuka mai yawa, jaza'an bima kanu yaksibun. An fahimta yi. Yasa akwai mutanen da za su mutu. Yanzu Fir'auna Allah cewa ya kam taraku min jannatin wa uyun, nawa suka bar ainihin wato gonaki da idanun ruwa, wa zuru'in, ga shuke-shuke, wa maqamin karim, ga wajen zama na karamci, wa na'matin kanu fiha faqihin, ga ni'imar da suke cikin ta. Allah sai ce kadhalika awrathnaha qauman akharin. Sanda suka mutu Allah sai ce fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzari. Da aka sama ƙofar da ake ɗaukar aikin su akai da aka rufe ta bata kuka akan su ba. A nan ƙasa kuma dama ba su da alaƙa da wasu mutanen kirki ko inda suke bauta ma Allah, tunda ya tabbata malamai sun yi wajen maganganu guda uku, inda duk kake bauta ma Allah a gurin, ran da babu kai ƙasar sai ta yi kuka, mutumin kirki ya koma zuwa ga Allah. Yasa Allah ya ce fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ard, sama da ƙasa wallahi ba ta kuka a kansu ba. To akwai wanda zaka ga yana kuka, wallahi kukan kuma ba na Allah ba ne, kukan ƙarya ne. Kamar yadda Allah ya magana akan waja'u abahum isha'an yabaku, bayan Annabi Yusuf ba sun zo suna kuka, qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu zibu wa ma anta bimu'minin lana. Kaga ya ce qala bal sawwala lakum anfus fasabrun jamil. A'a, to duka Qur'ani ya tabbata akwai wanda zai yi kuka saboda ganin girman Allah, to wannan kuma kai da shi ne. In ka yi kukan in dan shi kai shi ya sani. To sanda duk kake samun lokaci kai kuka saboda ganin girman Allah, wannan abu bincike ya nuna cewa ma yana ƙara wa idan ɗan adam nagarta ne. An fahimta ai. To wannan gabar saboda lokaci ba lokaci ballantana mu buɗa, shi yasa kaga yana cikin nau'in mutane bakwai da za a ajiye inuwan al'arshi. Wa rajulun zakara Allah ta'ala khaliyan fafadat aynahu, da mutumin da ya tuna Allah a keɓe idansa ta zubar da hawaye. Manzo Allah ya ce ba yadda za a yi aji alƙiyama Allah ya haɗa idanun da ta yi zubar da hawaye saboda ganin girman Allah da jahannama. Ke yasa kaga annabi Allah ya faɗa wa sahabbai cewa la alal ladina idza ma atauka litahmilahum, wayannan ba su da laifi, qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma idanunsu ta dinga zubar da hawaye saboda bakin cikin ba su samu abin da za su yi infaki ba. To a zo za a yi wani aikin addini kowa na bayarwa saboda bakin ciki, ba yadda za ka kai infaki ka zubar da hawaye saboda ganin girman Allah. Wallahi annabi ya ce ba yadda za a je lahira Allah ya haɗa wannan hawayen da jahannama. Amma in ka samu lokaci ka dinga kuka, to wallahi idan ka mutuwa ne, in dai akan damuwa ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana.
Amin.
Tafiya tana yin tafiya ƴan uwa, yau 17 ko? Saboda haka yanzu nan ban kwana ake da Ramadana, gangarewa ake. Saboda haka Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka yi wa shugabannin mu albarka. Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka ɗora su akan daidai. Allah kada ka ɗora shugabannin nan su zama azaba a kanmu. Allah ka sanya su zama rahama da jin kai da tausayi a gare mu. Inda aka fara samun zaman lafiya Allah ka dawwama mana da zaman lafiya. Inda ake da Matsalolin tsaron nan muna roƙon Allah, muna tawassuli, muna kai kuka, Allah ka magance mana matsalar nan. Muna roƙon Allah sauƙin na abinci da sauƙin rayuwa, Allah ka tabbatar mana da shi a ƙasar nan. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.